Cikin babin muke. Babu al'amal fi du'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. العمل في الدعاء. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن دينار قال: رآني عبد الله بن عمر وأنا أدعو وأشير بأصبعين أصبع من كل يد فنهاني.
A wannan hadisi na Yahya an Malik an Abdullah bin Umar an Abdullah bin Dinar annahu qala ra'ani Abdullah bin Umar wa ana ad'u wa ushiru bi usbu'ain usbu' min kulli yadin fanahani. A wannan hadisi na Abdullah bin Dinar, Abdullah bin Dinar tabi'i ne, yana cikin tabi'ai masu amintattu kuma masu addini sosai, kamar yadda Ibn Hajar ya ce dayin sabat wa dayin, wato yana da addini, yana addini sosai da sosai. Wato wannan yabo ne ƙari a bisa zamansa tabi'i. So bayan haka kuma ɗan ƙabilar Umar Ibn al-Khattab ne, domin shi ma al'adawi ne, sannan kuma ƙabilar Abdullahi Umar bin al-Khattab, sannan kuma yaron Abdullahi bin Umar ne, wato almajirinsa ne shi, kamar su Imamu Nafi da Salim bin Abdullah da sauran wannan almajirai ne. So sannan a mutum ne muka ce mai addini ko sika, sannan baya da hadisai da yawa sosai irin haka. Al-Uqaili ya ambace shi a cikin littafinsa da ake kira Ad-Du'afa wal Matrukin, amma Zahabi ya ce a sa, wato ya muna da zato ga Abdullahi Dinar da ya sa shi cikin wannan Du'afa wal Matrukin nashi, saboda hadisin da ya ruwaito an nahayi an bai'il wala wa hibatihi, an hana a sai da wala da ko kuma a yi kyauta. Zahabi ya ce ai kuskuren ba daga gare shi ba ne, daga wanda suka ruwaito a ƙasansa su suka yi wannan kure, ba shi ne yi wannan kure ba. Muhim sika ne kuma tabi'i ne. Ya ce Abdullahi Ibn Umar ya gani, ra'ani Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar ya gani adahu wa ana adahu, ni ina addu'a, wa ushiru bi usbu'ai, ko da ya gani ina addu'a ina ishara haka da usbu'ai, ya sa guda biyu haka haka yake. In kun lura akwai za ka ga in kana dibin limamai na ƙasashen da aka ci gaba a addinance, ba mu a wuraren mu Afirka ba, za ka ga liman yana addu'a yana haka ko da yatsa ɗaya haka, yuwahhidullah. To sai shi sai ya ɗora yin haka da yatsa biyu, yana addu'a da yatsa biyu. To sai Abdullahi Ibn Umar sai ya hana shi min kulli yad, wato kowace yatsa da wannan sai ya hana shi, fana hani sai ya hana ni. Wannan hadisi ingantacce ne, abinda ake so raful yadai, mutum ya daga hannunsa ya addu'a ya roki Allah, ba akan haka ba ne. Amma shi ma wannan bi wasu wannan ɗaya shi ma ya zo a cikin ruwaya kuma ya inganta, ana iya saboda za a gani mai masu huɗu ba galiban sai fi yin haka in wurin addu'a ne, amma a ƙasashen da aka ci gaba a addinance. Na.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب كان يقول: إن الرجل ليرفع بدعاء ولده من بعد، وقال بيديه نحو السماء فرفعهما.
حدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد القاضي كنا أن سعيد بن المسيب سيد التابعين كان يقول إن الرجل ليرفع بدعاء ولده. سعيد بن المسيب يا kasance yana cewa hakika hakika ar-rajul la yurfa bi du'a'i waladihi, mutun kamar uba mai da, ya ce ana daga darajar shi saboda addu'ar da ɗan shi yake masa min ba'dihi, bayan wucewarsa, wato yana samun ɗagawar daraja a lahira. Saboda haka ake son ‘ya'ya su ci gaba da yi wa iyayensu addu'o'i. Mun gane? Saboda haka hadisi kuma ya zo, iza mata ibn adam in qata amaluhu illa min salasi. To min salas ɗin nan sai ya ambaci walad salih ya dahu lahu.
Idan mutum ya haifi ɗa salihi mai tarbiya, wanda ka tarbiyantar da shi a addinance, ya san addini, ya san haƙƙinsa a matsayinsa na ɗa, ya san haƙƙinka a matsayinka na mahaifi, yana taima addu'a, ko qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, yana taima addu'a, yana taima addu'a. To alhamdulillah, za ya daga darajarka a ranar gobe kiyama a wannan addu'ar da yake maka. Mun gane? Saboda me? Baka bar baya da kura ba, ka bar baya da me? Da sanyi. Ko ka wuce, amma ga wani aiki yana gudana. Ɗayan uku: ko ka samu sadaqatu jariya, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma walad salih yad'u lahu. To kai gashi ka samu walad salih, ko da baka da ilmin karas, ka bar walad salih yad'u lahu, ka tarbiyantar da yaranka addinance. So kaga wannan lada za ta kai maka kamar lada wanda ya masallaci haka, kamar lada wanda ya makaranta haka, kamar lada wanda ya je wata sadaka jariya, ya buɗe rijiya ko famfuna ko wani abu haka. To kai ma taka lada za ta isa a haka ne. Mun gane ko? Ko kuma kabbar ilimi, ana amfani da ilimin a baya, to kuma kai ma lada haka za ta same ka. Su kaga waɗannan guda uku ba su barin baya da kura, suna barin baya da alheri. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, abinda suka riga suka gabata suka wuce da abinda suka bari baya gurabunsu, in na ilimi ne lada ilimi, in yara ne salihai lada addu'o'insu, in sadaka jariya ce lada wannan sadaka, in kuma mugun abu ne to haka ake rubutawa. Su kuma suna roshe darajar wanda ya basu, suna lalata kamar baya da kura kenan. Kaga wannan illa ne kuma cikas ne kuma lahani ne a addinance. Saboda haka duk abin da muke yi mu san cewa abu ne kyakkyawa, ko da mun mutu mun bar shi, to lada za ta kai muna, ba zunubin wannan abin da muka bari ba. Na'am. Inna ar-rajul la yurfa bi du'a'i waladihi min ba'di wa qala bi yadihi nahwa as-sama farafa'u ma, wato sai ya faɗi da hannunsa, ba faɗi ba, wato wa ashara bi yadi, sai ya ishara, wato su ne ma addu'a. Ka faɗa mutum, ka ce yaranka in ka bar salihai su ne ma addu'a haka, sai ya ɗaga hannu don ka gane ya ake yin addu'a. To in kana son ka nuna mutum kuma ya za ka nuna mishi? Haka ɗin dai za ka nuna mishi. To su ne mishi addu'a bayan shi. To amma me yasa aka ce wa qala biyadi, ya faɗa da hannunsa, ba ce wa ashara biyadihi ba, sai aka ce qala biyadihi instead of wa ashara biyadihi? To saboda shi magana, kamar yadda suka faɗa a cikin sharhi, suka ce al-kalam shine al-ma'ana al-qa'im bin nafs, shine ma'ana wadda take tsaye a cikin rayuwarka na abin da kake son ka yi furuci da shi. To ko da ishara ka yi ya zama magana. Mun gane ko? So saboda haka taratan suka ce yu'abbir anhu bil lafaz, abin da yake qa'imun fil nafs, wani lokaci kana bada ma'anarsa da lafazinka, wa taratan bil ishara, wani lokaci kuma kana bada ma'anar da ishara abin da kake so. Kamar yanzu yadda yayi haka, da me yayi shi? Kaga da ishara yayi. Kuma ma'ana tana kasancewa taratan bil kitaba, maimakon ka yi furuci ko ka yi ishara, sai dai ka rubuta kawai, sai ka yi haka bada, ba ka yi magana kenan ba. To wannan su ne ake abbara abin da yake alƙayan bin nafs, abin da yake tsaye, abin da yake tsaye ga zuciyarka wanda kake son ka yi furuci da shi. Kana iya ishara a gane, kana iya ka rubuta, kana iya ka yi lafazi. To akan haka sai ya kawo wannan lafazi ne na wannan ishara.
وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال: إنما أنزلت هذه الآية ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا في الدعاء.
Na'am.
قال يحيى: وسئل مالك عن الدعاء في الصلاة المكتوبة فقال: لا بأس بالدعاء فيها.
نعم. حدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عروة بن الزبير كان أنه قال: إنما أنزلت هذه الآية، يتي حقيقة أن سوكر da wannan aya، ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. Wato ƙarshen kahafu ne ko? Ulidu Allah wa da Rahman ayyamma tad'u Isra, suratul Isra.
Ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna wa la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha. Yace an saukar da wannan aya fi du'a, a sha'anin addu'a. In kana addu'a to kada ka buɗe sautinka kowa yana ji, sannan kuma kada ka yi a ɓoye, ka dai a hankali. Wabtagi bai na zalika sabila, ka yi a tsakiya kenan, kai baka bayyana sosai ba kuma kai baka yi cikin zuciyarka sosai ba, ka dai sa abun a tsakiya. Mun gane? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu ai suna kiran Allah a bayyane sosai da ya kamata, sai ya ce innakum la tad'una asamman wala ghaiba. Ko ku sani ba kuna kiran fa kurma ba ne ko bebe ko wanda baya, kuna kiran wanda ke ji mai kuma gani. Saboda haka ku yi a hankali, Allah yana jin ku ko a cikin zuciya. Ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Ko da a zuci kai abu, to mala'ikun Allah ma suna iya sanin haka, raqib yana iya sanin haka, bale shi Allah mala'ika Ubangiji kenan. Haka shi sanin sa ya wuce wannan da nisa nisa. Saboda haka ba sai kai a bayyane ba, ba sai kai a ɓoye sosai da sosai ba, Allah yana ji. Haka Urwa ya faɗa. Mun gane ko? Wa qala Yahya wasu ila Malik. Yahya ya ce an tambaye Imam Malik an du'a fi salati maktuba. Shi ya hukuncin mutum yayi sallah, yayi addu'a a cikin sallah, cikin hamsalawat, sai kai addu'a a cikin hamsalawat, ya halatta ko bai halatta ba? Fa qala la ba'sa bid du'a fiha, ya ce ai babu laifi ayi addu'a a cikin sallah. Saboda hadisin Abdullah bin Mas'ud ya zo cewa idan ka kai ƙarshen tahiyya falyatahayyar min addu'a ayyuha sha, ko wani abu kamar haka. Mutum ya zaɓi addu'a wadda ta bashi shawa a ƙarshen tahiyyar ka, sai ka roƙi Allah da ita a ƙarshen wannan tahiyya. Saboda haka babu laifi ka yi addu'a a ƙarshen sallar ka a cikin sallar, babu illa. Haka Imam Malik ya yi fatawa. Na'am.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدعو فيقول: اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت في الناس فتنة فاقبضني إليك غير مفتون.
Na'am. A wannan asar, haddathani an Malik annahu balaghahu, mun sha bayani akan balagat Malik, bincike ake, in ta inganta ta inganta, in bata inganta bata inganta ba. Amma nan ga zahiri yadda yake bai inganta ba. Mun gane ko? Saboda min balagat Malik ne. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yad'u fa yaqulu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana addu'a yana cewa Allahumma inni as'aluka me fi'il alkhairat, ya Allah ina roƙonka ya Allah ka bani ikon yin alherori. Ya Allah ina roƙonka ka dora ni akan hanyar aikata alherori. Wa tarkal munkarat, ya Allah ka dora ni akan hanyar barin duk abin da yake munkar ne ko menene, Allah ka dora zuciyata akan barinsa. Wa hubbal masakin, ya Allah ka dora ni akan soyayya ta miskinai marasa ƙarfi, ya Allah ka sa min soyayyarsu. Wa iza arata fi nas fitna, ya Allah idan kayi niyyar fitinar wasu mutane, Allah faqbini ilayka ghayra maftun, ya Allah ka karɓe ni zuwa gare ka ba tare da an fitine ni ba ya Allah. Mun gane? Shine addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin sallah. To da ita Malik yake hujja akan fatawar da yi. Ya halatta kai addu'a a cikin sallah. Dan gashi labari ya iso masa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana addu'a a cikin sallah, irin wannan addu'o'i ne. Sa wannan addu'a kaga ashe Allah yana son mutane kuma yana kawo fitina a cikin mutane. Kuma wannan annabawa ma kamin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun faɗi haka. Misali Annabi Musa ya ce in hiya illa fitnatu tudillu biha man tasha wa tahdi biha man tasha. Fitinar Allah ina iya sawa ta a cikin mutane, kamar yadda Annabi Musa shi kansa ya faɗi haka. Mun gane ko? To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi roƙo, ya Allah ka karɓe ni, ni ba ni cikin fitina, cikin wannan fitinoni ne. Na'am.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من داع يدعو إلى هدى إلا كان له مثل أجر من اتبع، لا ينقص من ذلك من أجورهم شيئا، وما من داع يدعو إلى ضلالة إلا كان عليه مثل أوزارهم، لا ينقص ذلك من أوزارهم شيئا.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من داعي يدعو إلى هدى. Wato labari ya kama Imam Malik cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani mai kira wanda zai kira zuwa ga shiriya illa kana lahu mislu ajri man ittaba, face shi ma wanda ya kiran nan zai samu lada kwatankwacin abun da za a bawa wanda aka kira shi, shi ma zai samu lada irin tashi. In ka kira mutum ila huda, zuwa shiriya, ya kama shiriya ya karɓa, to kai ma za ka samu lada irin wacce aka ba shi shi kai. Mun gane ko? Ashe aikin shiriya lada gare shi. Amma wannan an ƙayyade ila huda, in ka kira shi zuwa shiriya, ka kira shi zuwa wata ɓatarka ko wani tsari da kake bi, to wannan ba za ka samu lada ba, shi ma ba zai samu lada ba. Mun gane ko? La yunqas zalika min ujurihim shay'a, wannan ba zai rage komai daga ladarsu ba. Wato wannan ana maimaita irin wannan a ce za a baka lada, ba za a rage taka ba, za a rage tashi ba. Misali yanzu wanda suke aiki da waya, kun san abin da ake kira copy, ai ana copy ko? Idan ka yi copy abu ka yi posting wani wuri, wanda ka yi copy ya rage, can wanda ka yi posting ba shi ma ya rage, yana nan equal to wanda ka ɗebo shi gare shi. To haka lada take, yadda aka bashi haka za a baka, ba za a rage taka ba, ba za a rage tashi ba, kowa normal. Kamar yadda dai in kai copy kai posting ba abin da zai rage, komai za a gan shi daidai da daidai. Mun gane ko? Wa ma min da'i yad'u ila dalala, to ba wani mai kira shi ko akasin wannan, wani ya kira mutane zuwa ga bata, illa kana alaihi mislu awzarihim, face shi ma ya kasance yana da irin zunuban waɗanda ya kira. Yadda ya samu zunubi, yadda suka samu zunubi, haka shi ma zai samu zunubi. La yunqas zalika min awzarihim shay'an, wannan ba zai rage komai daga cikin zunubansu, komai ba abin da zai rage. Yadda aka ɗibiya musu zunubai, haka ma za a ɗibiya maka, saboda kai ne mu'assis, kai ka assasa wannan hanya ne ta bata, wani ya bi ka akan ta, to duka zunubi zai shafi kowa, kuma ba za a rage na kowa akan na wani ba. Mun gane? Saboda haka a cikin wannan kaga akwai tsoratarwa, mu kira zuwa ga hanyar shari'a, kada mu kira zuwa ga hanyar bata, an hana. In kuma baka hannu ba, to yadda ya samu zunubi kai ma haka za ka samu zunubi. Mun gane ko? To Allah ya kare. Na'am.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن عمر قال: اللهم اجعلني من أئمة المتقين.
وحدثني عن مالك أنه بلغه، labari ya zo masa, saboda Malik bai riski Abdullahi bin Umar ba. Mun gane ko? Saboda haka tsakanin su dole akwai wani tsakanin su daga cikin tabi'i. Yace labari ya zo mini, Abdullahi bin Umar ya ce yana cewa cikin addu'o'in da yake, domin duk babin addu'o'i ne muke magana akai ko? Yana cewa: Allahumma ja'alni min a'immatil muttaqin. Abdullahi Umar yana addu'a ce, ya Allah ka sanya ni cikin shugabannin masu takawa. Mun gane? Mai takawa kawai Allah ya ce aljanna, ko ba haka ba? Ƙarshe sai ya ce uiddat lil muttaqina, ko aljanna an tanada ta don me? Don masu takawa. To mai takawa in an bashi aljanna, an tanadi aljanna fako su ne saboda mai takawa. To ina wanda ya zama shugaba mai takawa? Mun gane ladar da yake nema? Saboda haka yake ce Allah ka saya cikin shugabannin masu takawa. Kuma haka abun ya zo a aya, waja'alna lil muttaqina imama. Ya Allah ka sanya mu zama limamman masu takawa, cikin manya kenan. In mai takawa, Allah ya ce inna Allah yuhibbul muttaqin, ko yana cikin waɗanda Allah ke so, shi su masu takawan nan. To an ka mai da kai limamin sa, shugaban sa, kaga za ka samu soyayya fiye da tashi, saboda kai shugaba kake, A wannan saboda haka yake neman Allah ya sanya su ko a masu takawa su a shugabanni. Mun gane? Kamar kuma yadda ya zo a sayyada irin wannan aya ɗin ne yake cewa wajalnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. To irin haka ne, haka yake yin addu'a. To su addu'a magabata duka ta lahira ce, ba su addu'a don duniya. Kamar irin wannan addu'o'in da muke yi a samu duniya, a samu mulki. Ko ba haka ba? Ha a tsara wasu wurdai 100,000, dubu wane ne, ha a yi yanke yanke, ha a yi bizne bizne, ha a yi wane ne, duk dai a samu duniya, a samu mulki. Da su lahira suke nema. Allah ya halitta su don lahira, ba su ganin duniya. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi mali walid duniya illa karakibin istazalla tahta zilli shajara. Ni tsakanina da duniya ba wani abu tsakanina da duniya, ji Annabi. Ba tare da ita, ba tare da ni. Kawai alaka ta duniya ga mutum ne ya gaji ya shiga inuwa dan ya huta, ya huta ya tashi ya bar inuwa. Yace shine kawai tsakanin da duniya. Salawatullahi wa salamu alaihi. To mu yanzu an magani muke mu samu duniya. Ko ba haka wata addu'o'i da yanke yara da jinjirai. Ko ba haka wa aje asibiti ana sata yara, wai a yanke wani ya samu duniya ko ya samu mulki ko ya samu wani abu dai haka. Ta kai haka ba don a samu duniya. Ko? So yanzu yara sun babbata saboda babu siyasa, za a riga an ci zaɓe. Da zo kana jin yaro wani ya fice, wani ya fice. Da zo kana jin ana satar jinjirai. To duniya ta riga an ci, sai dai wani karo zuwa gaba. To sai mu yi hattara. Mu yi hattara da duniya. To wajen menene, Allahumma ja'alni min a'immatil muttaqin, haka yake faɗa. Na'am.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن أبا الدرداء كان يقول من جوف الليل فيقول: نامت العيون وغارت النجوم وأنت الحي القيوم.
Wa sani an Malikin annahu balaghahu anna Abu Darda. Wato labari ya zo ma Malik cewa shi Abu Darda sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma amini ne na Umar Ibn al-Khattab. A darasin ba mun gaya maku, saboda haka Umar ibn al-Khattab ya bashi mulkin Damascus. Shine alƙali, shine malam, shine mai gari a wannan lokaci ne. Mun gane ko? Kana yaqumu min jawfil layl, ya kasance yana tsayuwa a jawfil layl, cikin dare, can can cikin dare. Wata wannan da ake cewa midnight prayers, addu'o'in tsakiyar dare. To haka yake tashi a tsakiyar dare sai yi addu'a, yana cewa namatil uyun wa gharatin nujum wa antal hayyul qayyum. Haka yake faɗi cikin addu'o'insa. Mun gane? Yana cewa a wani cikakken ruwaya, wata abin da yake cewa Allahumma namatil uyun wa gharatin nujum wa antal hayyul qayyum allazi la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, anim aini wahda qalbi, anim aini wahda qalbi. Shine cikin wannan addu'a. To addu'a haka aka ruwaito ta, wani ne ya kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shekawar baya kwanan dare. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce riƙe wannan addu'a, lokacin da yake yi kuma sai yayi kwanan dare, kwana ya same shi. Sai dai a ruwayance ita wannan addu'a ita kuma tana da rauni, kuma yadda Albani ya faɗa a cikin Silsilatu Da'ifa, ya ce akwai wani ana kiransa Imran bin Husayn. Imran bin Husayn ya ce wannan matarukun ne, balma ya ce muttaham. Kaga ruwayar da'if ya ce jiddan, tana da rauni yadda ya kamata. Mun gane ko? Sama matsayin addu'a kana iya yin ta addu'a kawai ba tare da ka jingina Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Addu'a ce kawai ba tare da jingina ruwaya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan shine kuma shine ina jin ya kamata mu tsaya, sai mu tashi sabon babi annahi anis salat, shi ya kamata mu bar shi wani sati sai mu shiga. Shekaran jiya ko wani darasi da muka yi, wani ya yi tambaya kan addu'o'in da ake dubur salawat. Ko ba haka ba, shi ana addu'a bayan sallah ko cikin sallah? Muka ce mai kowanne ana yi. Ana yi cikin sallah, ana yi bayan sallah. Wato duk addu'o'in da aka ruwaito, ya jama'a, Yin su cikin sallah ƙarshen tafiya to ya fi lada. Cikin sallah ƙarshen tafiya ya fi lada. Amma irin wasu addu'o'i kuma wanda aka rawaito irin na tasbihi da sauransu, Allahumma inni ala zikrika wala tada an taqula dubur salawat, Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik, to yin su kuma bayan sallah ya fi. Mun gane? Samayin addu'o'i ne irin na duniya haka wanda muke fitar duniya da su, to mu yi su bayan sallah ya fi. Domin dubur salawat an fassara, an ce yana da ma'anoni, yana da ma'anar cikin sallah, yana da ma'anar wajen sallah. Mun gane ko? Haka ayan tambayi bin Baz ya ce wannan kalima ce wadda ake amfani da ita a cikin sallah kuma ana amfani da ita a wajen sallah. In addu'o'i ne irin kaza da kaza ya kamata a yi su cikin sallah. In irin kaza da kaza ne ya kamata a yi su bayan sallah. Mun gane ko? Ya yi bayani mai tsawo duka wannan saboda wani hadisi da ya zo kamin shi ma bin Usaimin ya faɗi haka ne. Amma ya sa sharadi ya ce in hadisin Abu Umama ya inganta wanda ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ayyu du'a asma, wani addu'a ne ya fi samun karɓuwa nan take nan take. Kala Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce mishi jawful layl, kayi addu'a a cikin dare, tsakiyar dare. Wa dubura salawat, sannan kayi addu'a bayan salloli al-maktubat. Kaga dubura salawat, wasu suka ce cikin sallar dai, wasu suka ce a wajen sallar ce. Mun gane to hadisin ya inganta. Ibn al-Qayyim ya tafi akan ana yi amfani da shi cikin sallah da bayan sallah, amma ya ce malaminsa ya insisting cewa sai dai cikin sallah, shine Bin Taymiyyah. Ya ce ana amfani da wannan a cikin sallah, dubur salawat, abin da aka ce dubur salawat shi ya kyautata cewa wannan a tsayar da shi kawai cikin sallah. Mun gane ko? To amma hadisin ya tame cikin sallah kuma yana ɗaukar wajen sallah. Saboda haka yin sa bayan sallah babu illa. An gama sallah ko kayi ko baka yi ba, bayan sallah kana iya yin addu'o'inka duka abinda kake so. Sannan wasu addu'o'i da ake yi bil ajamiyya, yin su a wajen sallah ya fi, domin su duk saɓanin da suke yi ko suka yi suna magana akan addu'o'in da ake yi wanda al-ma'surat ɗin wanda aka ruwaito. To yin su a cikin sallah ya fi, amma ma mu namu na duniya mu yi su bayan sallah ya fi, tunda lafazin hadisi ya tame. Mun gane ina ɗaukar bayan sallah mu faɗi abubuwan mu, Allah ka ban kuɗi, Allah ka ban aure, Allah ka ban mulki, Allah ka ban wane ne, irin wannan batutuwan da ya kai su bayan sallah ya fi kai su cikin sallah. Mun gane? Amma addu'o'i irin waɗanda ake wanda muka karanta haka, to kai su cikin sallah to ya fi kai su wajen sallah su. Saboda haka lafazin muhtamal ne, ana amfani da shi a ciki, ana amfani da shi a baya. So kada wani ya yi wani inkari idan yayi a waje ko yayi a ciki, musamman in dai da Hausa yake bil ajmiya yake gara ya shi a waje, domin kalamul ajnabi kowa ya san ba a yin sa a cikin sallah. Gara ya shi a wajen sallah ya fi sauƙi, wallahu a'lam. Wannan shine ƙarshen karatun namu na yau. Haza wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im wa akrim على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.